Har yanzu ƙasashen Afirka na ci gaba da bayyana ra'ayoyin da suka sha bamban dangane da nasarar Donald Trump ta komawa fadar White House. Wasu na jin daɗi da shauƙin ganin abin da zai biyo baya, wasu kuma na tunawa da mulkin shi na farko, kuma ba sa sa ran wani abu daga sabuwar gwamnatin Trump dangane da Afirka. Maryam Diallo na ɗauke da wannan rahoton daga Nairobi.
A kan titunan Nairobi, wasu 'yan ƙasar Kenya sun faɗa wa Muryar Amurka cewa nasarar Donald Trump a zaɓen Amurka alheri ne ga Afirka.
Ina sa ran ganin abubuwa da dama sun faru tsakanin ƙasashen biyu ta fannin tattalin arziki. Wataƙila za mu samu musayar shirye-shirye na ɗalibai da abubuwa kamar haka.
Eric Mwenda yana goyon bayan abokiyar karawan Trump, mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris.
Saboda ta fahimci mutane. Ina jin shi wancan yana da ɗan nuna wariyar launin fata, ba shi da kirki.
Kenya ita ce ƙasar Afirka ta farko da gwamnatin Biden ta ɗaga matsayinta zuwa ƙasa mai ƙawance da Amurka da ba mamban ƙungiyar tsaro ta NATO ba, wadda ta kuma yi alkawarin taimakawa 'yan sandan Kenya da dala miliyan 300 su jagoranci rundunar ƙasa da ƙasa a ƙasar Haiti. Wasu masu sharhi sun bayyana damuwarsu akan matakin da Trump zai ɗauka.
He might start releasing executive orders that will
Zai iya fara sake dokokin umarnin shugaban ƙasa da ka iya janyewa. Misali, ayyana Kenya a matsayin babbar ƙawa ba mamban NATO ba. Zai kuma iya rage taimakon sake gina ƙasar Haiti bayan yaƙi. Game da alkawarin dala miliyan 300, ban san abin da aka riga aka biya bai zuwa yanzu. Za ka iya ganin yana jan ƙafa, kuma zai iya cewa wannan ba matsalar shi ba ce, kuma ya rage shi.
Ya ce wasu manufofin ka iya sauyawa duba da ƙasar da manufar ta shafa.
Countries like Uganda will benefit because
Ƙasashe kamar Uganda za su amfana saboda Trump ba zai matsa musu ba, kamar yadda gwamnatin Biden ta matsa musu lamba saboda matsayarsu kan batun luwaɗi da maɗigo. Amma a gefe guda, ƙasar Rasha tana ƙara samun tasiri a yankin Sahel da wasu sassan Afirka. Ko ɗan yatsa Trump ba zai ɗaga ba domin dakatar da 'yan Rasha.
Tom Wolf mai nazari mai zaman kansa ne kuma mai sharhi ne akan siyasa. Ya halarci taron kallon zaɓen Amurka da reshen jam'iyyar Democrat a ƙasar ƙetare ta shirya a Nairobi. Ya ce duba da wa'adin Trump na farko, baya jin Trump yana da sha'awar bunƙasa demokaradiyya da 'yancin ɗan adam a nahiyar baki ɗaya da ma musamman ƙasar Kenya, amma a gefe guda.
A ɓangaren bunƙasa cinikayya, gasar tattalin arziki da kuma ba da ƙwarin gwiwar ci gaba da raya mu'amala tsakanin Amurka da kasuwannin Kenyan, na sa ran wannan zai ci gaba.
A wurin taron kallon zaɓen Amurkan kuma, mun zanta da Martha Karua, wadda ta dafa wa ɗan takarar adawa Raila Odinga baya a babban zaɓen Kenya na shekarar 2022. Tsohuwar 'yar majalisar dokoki ce kuma ministar shari'a. Ta tuno da wa'adin mulkin Trump na farko a lokacin da ya kwatanta Afirka da wasu munanan kalamai.
Ina da ƙwarin gwiwa daga abin da za mu iya yi wa kanmu, amma shi Trump baya kalamai na kirki game da Afirka, yana ci mana mutunci. Amma alhakin shugabannin Afirka ne su sa a mutunta mu kuma abokan hulɗarmu su ɗauke mu daidai da sauran 'yan adam.
An shirya bukin rantsar da Trump ne a cikin watan Janairu,